So ita siririyar mace ba zai yi kai mata wannan cin kaca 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 ɗin ba. Cin kaca kaca ɗin nan da za ka yi wa siririyar mace, akwai wanda ba ta so. Me yasa na ce ba ta so? Ka tsaya ka lura kuma ka gane abin da nake faɗa maka yau da nan. Ka fahimta? Idan aka ce siririyar mace, ana nufin doguwa ce ko gajeriya ce. To sai ka duba matarka doguwa ce. Ai na muku bayani akan dogayen mata da kuma gajerun mata. Akwai wanda daɗin su yana, akwai wanda idan ka saka mata talmalulu ya mata tsawo sosai, damun ta zai. Sai ta zo tana gudun ka, maimakon ta ji daɗi sai ta ji abun ya hau mata kai. To akwai salon style ɗin da zaka mata ta ɗauki wannan abun. Duk na muku bayani, ku shiga cikin shafin nan, doguwa, gajeriya, mai kiba. Yanzu gashi ne akan siririya ɗin ma part 2, saboda na muku siririya part 1. So akwai abubuwan da ban faɗa ba. So ina kan bayani sai na tsaya. So most of the mutane suka yi ta damuna, siririya, cin siririya, cin siririya, suka yi ta cika DM ɗina da cin siririya, cin siririya a WhatsApp. So cin siririya na bar muku bayanin ne saboda akwai inda ban ƙarasa ba, ina maganan cin kaca. Sannan ku sani, shawara da zan ƙara muku shine cin siririya tana da wasu sample. Ka duba matarka doguwa ce. Idan siririya ce, sai ka duba, ba an ce idan matarka siririya kawai ba to siririya ce ko gajeriya ce ko doguwa ce ko matsakaiciya ce. No, in aka ce maka matar, in aka ce siririyar mace, ana nufin sai ka duba doguwa ce ko gajeriya ce. Kun gane? Idan doguwa ce, sai ka je, kar ka zo ka ce min wai ni matata doguwa ce kuma a matse take. No. Kar ka zo ka gaya min haka. An ce siririya na nufin wacce bata da kiba. To sai ka duba doguwar ce ko kuma gajeriya ce. Ka fahimta? To sai ka duba ya yanayin daɗin ta yake, sai ka duba to sample ɗin da na bayar akan dogayen mata ko da gajerun mata da matsakaita. Ka fahimta? Ko akan jarababbiya da sauransu, yadda zai amfane ka. Ka fahimta? To akan na faɗa, idan kuna ɗaukan bayanai kuna amfani da shi ta hanyar da bai dace ba, Allah ya isa. Abin da nake gaya muku kenan. Abu na biyu kuma bayan da zan maka shine akwai styles ɗin da kuke yi da matayenku wanda ba tare da matayen suna so ba, ba tare da kuma kuna so ba, kuna yin shi ne kawai saboda kawai ku zubar da wannan ruwan. Babu haram, it's not good. Idan kuna son ku ji daɗin zamantakewar ku, ku ji daɗi, wannan shawara ce kyauta da zan baku. Ka zauna da matarka, ki zauna da mijinki, ka tambaye ta, menene nake yi miki wanda za ki fi jin daɗi idan muna saduwa? Me kika fi so? Kai ma ka zauna, ta zauna ta tambaye ka, ni kaza da kaza na fi so. Ita ma ta ce maka kaza da kaza ta fi so. To sai ku zauna a cikin wa'innan abubuwa ɗin da kuka lissafa, sai ku duba menene abun da ya fi dacewa a ce ku riƙa a ciki. To sai ku duba, to ki gyara gurin kaza da kaza. Ok, to kai ma in kana min kaza ɗin nan, ga abin da za ka gyara. Kafin ka shige ni, ina son ka goga min kaza. Kai ma kafin ina son ki sha min kaza na, ina son ki yi min kaza, ba kya yi min. In kina tsotsa min ga, sai ku ga kun fahimci juna. Ku daina yin abun nan cikin jahilci, walin an zo ana gaya muku yadda za ku yi abun, ku ce mutane 'yan iska ne. Sannan bari in gaya muku ƙarin bayani. Mutane nan da suke zuwa suke cewa na tura musu bidiyo, na tura musu bidiyo ta private. Kuna asara ne fa, ban da lokacin ku. Kai ni bari in gaya muku, idan ma daga yau ba za ka yi sallama ka faɗa mu abun da ya kawo ka ba a WhatsApp, ban da lokaci, shi sa na daina ma bada namba, saboda ina ga kaman karantar da ku wa'inda nake karantarwa ta private ɗin sun isa. Saboda ba zai yiwu in zo ina karantar da ku ta private, ku zo kuna min wani abun banza, iskanci, kuna ɓata min lokaci ba. Yaro ƙarami ba, sai ka ga wanda ko 500,000 ta kansa bai da shi fa. 500,000 dai ta kansa bai da shi, ya zo yana rena wa kan mutane hankali. To kar ku yadda